بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وكثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. جماعة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله, muna ƙara miƙa godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya halicce mu don mu bautata masa shi kadai ba tare da mun haɗa shi da kowa ba kuma ba tare da mun haɗa shi da komai ba. Sannan da yabo ga manzo sallallahu alaihi wasallam da mutanen gidansa da sahabbansa da waɗanda suka yi imani da shi har zuwa ranar tashin alkiyama, Allah ya sa mana daga cikinsu. Sannan muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo mu wannan rana ta Asabar, wato 12 ga watan Ramadan, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1442, wanda ta zo daidai da ranar 24 ga watan 4, miladar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara 2021. Yau ma Allah ya kadar haɗuwar mu a wannan masallaci namu na Ahlus Sunna, masallacin da ɗaya daga cikin 'yan uwa Ahlus Sunna ya gina, Alhaji Musa Bello Kitabu Sunna. Allah ya ƙara wa dukiyarsa albarka, Allah ya sa rabon gidan aljanna ne. Wadda wannan masallaci yana Sardauna Road a cikin garin Azare a Katagum, wato ƙasar Katagum. Muna gabatar da wannan tafsiri ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wadda take da helkwata a garin Jos, wacce mariga Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya asasa. Muna roƙon Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya gafarta masa, tare da malamin sa na tauhidi Sheikh Abubakar Mahamudu Gumi da sauran malaman sunna waɗanda suka gabata.
Allah ya ji kansu da rahama ya gafarta musu. Muna roƙon Allah ya ji kan iyayenmu da kakanninmu da surkanmu da sauran bayan Allah na ƙwarai waɗanda suka gabata. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu. Muna addu'a jagoranmu na wannan lokaci, khalifa na farko a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Muna roƙon kai Allah ka ƙara rayuwarsa albarka da tamu, ka taimake shi, ka ba shi kariya da gudunmawa a cikin dukkan abin da ka iya zamantowa matsala ko damuwa. Allah ka ƙara masa haɗin kai tsakaninsa da abokan ayyukansa, musamman ɓangaren masa malamai da gudanarwa da agaji da 'yan kwamitoci da sauran al'umma a mataki na ƙasa. Muna roƙonka Allah ka taimake su baki ɗaya. Hakanan muna roƙon Allah ya taimaki shugabanninmu na jihohi da na local governments da ainihin wato na rassa da ɗaiɗaikun mutane duka. Allah Ubangiji ya taimake su baki ɗaya, ɓangaren agaji, gudanarwa da kuma majalisar malamai duka baki ɗaya da sauran 'yan kwamitoci. Allah ka yi mana gudunmawa da haka, Allah ka samu dace. Don haka muna cikin wannan sura ta biyu, Suratul Baƙara, wanda kuma za mu tashi akan aya ta 60 da ikon Allah. Allah ya mana jagoranci ya kare mu daga kurakurai. Allah ramma zai karanta mu ci gaba, da fatan Allah ya ba mu nasara ya kuma ba mu dacewa. Malam, bismillah.
وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر.
Na'am.
فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا.
Na'am.
قد علم كل أناس مشربهم.
Na'am.
كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
To, Allah Maɗaukakin sarki yana bayyana mana a wannan aya da za mu tashi. Allah ya ce, wadhkuru, ko kuma wadhkur, ka tunasar da mutane, idh istasqa Musa, lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya nemi da a shayar da su ruwa, ay talaba siqaya, ya nemi a shayar da su ruwa, liqaumi, ga mutanensa, bayan sun wahala, kishirwa ta kama su. Wa qad atashu fitihi, haƙiƙa kishirwa ta kama su ƙwarai da gaske a wancan ɓata da suka yi. Allah ya ce, faƙul nadrib bi asakal hajar. Allah ya ce, ɗauki wannan sanda naka ka daki kan dutse, dutsen nan zai keke ce samar da ruwa. Fa daraba bihi, sai ya ɗauka da ki wannan dutse. Fanfajarat, sai ga dutse ya keke ce ya tsatsage, ai in shaqqat wa salat, sai ga ruwa yana gangarowa ta wannan ainihin wato duwatsu, kowa yana samu yana sha. Saboda haka minhu isna asharata ainan, daga wannan dutse sai aka samu wato maɓuɓɓuga guda 12, ruwa yana ɓulɓulowa daga wannan waje. Wannan ya zama daidai da yadda 'ya'yan Yaƙubu alaihi salam wato suke adadinsu, suka zamanto suna amfani da wannan ruwa. Saboda haka shine yake cewa wato su wa'annan mutane bi adadil asbat, da ainihin gwargwadon jikannu da 'ya'ya waɗanda suka gabata bayaninsu. Kad alima kullu unasin, haƙiƙa kowanne wato mai sha daga cikinsu wato ya riga ya sani a cikin abin da yake gabatarwa. To, yana cewa wato kowane daga cikinsu ya san wato gurin da zai sha ruwa, ga ainihin irin nasu da 'yan uwansu da gurin shansu, wannan ma ga nasu da 'yan uwansu da gurin shansu, duka kowanne sun san haka. Saboda haka mashrabahum mawdi'u shurbihim, wato gurin shansu, fala yushrikukum fihi ghayruhu, ya ce babu wani da zai tarayya da wani a cikin wato gurin shansu, kowa ya san nasa. Wa saw tafarqihim 12, wato dalilin da yasa aka rarraba su har zuwa 12, anna aulada Yaqub, lalle annabi Yaqub alaihi salam, Kanu kazalika, sun kasance su 12 ne. Wa kullu sibtin yantami liwahidin minhum, kowane ainihin wato jika yana dangantaka da 'ya'ya na ɓangaren da wato ya fito. Saboda haka wa qulna lahum, sai muka ce musu, kulu washrabu, wato ku ci ku sha a cikin wato wannan al'amari da Allah ba ku na arziki, min rizqillah, daga arzikin Allah. Wala ta'saw fil ardi mufsidin, amma kar ku zamanto kuna barna a bayan ƙasa. Don haka idan aka samu arziki daga Allah aka ci, to abin da ya kamata ya Allah godiya, ba kuma a samu ƙarfin jiki ya barna ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake mana jan kunne yana cewa la tusahib illa mu'minan wala ya'kul ta'amaka illa taqi. Karka yadda kai aboki sai da mutumin da yake da imani, kuma karka war wani abin ya ci abincinka sai mai imani. Domin idan mai imani ya ci abinci, zai samu ƙarfin gwiwa, ya samu ƙarfin jiki yadda zai bautata ma Allah. Amma wanda yake ba mutumin ƙwarai ba, idan ya ci to ya samu hanyar saba ma Allah. Allah Ubangiji ya tsare mu ya kare mu. Saboda haka wannan shine abin da ake jan kunne. Kada jama'a a samu arzikin Allah a ci a ƙoshi, kuma a je a kama raye-raye, a kama kaɗe-kaɗe, a kama shan giya da ƙwayoyi, a kama tsalle-tsalle, da wannan ne za a nuna wa Allah an gode. Bayan ya ba da lafiya, ya ba da arziki, ya ba da kuɗi, maimakon a ci a samu a bautata wa Allah sai a saba Allah. Ce to kar ku yi haka. Don haka wannan ƙarfafawa ne a nuna wa mutane irin wannan aikin Allah baya so. Sai Allah ya ce me?
وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك.
Na'am.
فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها.
Na'am.
قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟
Na'am.
اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله.
Na'am.
ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق.
Na'am.
ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
To haka ɗan adam yake kullum, wato masu magana suna cewa ɗan adam idan daɗi ya masa sai ce Allah kan nan huta. Allah ya tsare mu ya kare mu. Allah ya ce wa idh qultum, ku tuna fa lokacin da kuka ce ya Musa, ya kai Musa, lan nasbir ala ta'amin wahid. Mu fa ba za mu iya haƙuri da cin abinci kala ɗaya ba. Kullum kawai mu ci nama mu sha juice, kullum kawai mu ci nama mu sha juice, wannan ba za mu iya ba. Ay nau'un minhu wahidun, guda ɗaya, wa huwa al-mannu was-salwa, shine wato soyayyen nama da tacaccen ruwa mai zaƙi wanda Allah maɗaukakin sarki ya tanada musu. Suka ce masa fad'u lana rabbak, ka roƙa mana ubangijinka, ya khuriju lana, ya tsirar mana da wani abu, ai shay'an, wani abu, mimma tumbitul ard, na daga abin da ƙasa take tsirar da shi, wato min baqaliha, irin su da abin da yake irin na mabunkura ƙasa, kamar abin da ya shafi irin su doya, su gwaza, su waliyan, su makani, su riɗi, su tumuku, su rizga da makamantan wannan, duk suna cikin baƙaliha. Wa qithaiha, da kuma abin da yake fitowa ya yaɗo a bayan ƙasa, irin su wato abin da za a samu ko kuma ya tsoro ya zangarniya, kamar irin su alkama, shinkafa da sauransu. Wa humiha, da kuma abin da yake cikin mai yaɗo ɗin, wa adasiha, da wake, wa basaliya, da albasa, duk waɗannan nau'in kayan noma dai suka roƙa a basu. Ƙala lahum Musa, sai annabi Musa yana faɗakar da su tun kafin yin addu'a ɗin, domin ya san idan ya yi addu'a za a amsa, amma ya fi su sanin abin da suka roƙa ɗin nan ba shi ne alkhairi a gare su ba. Don haka yana faɗakar da su su tuna kada ya roƙi wannan al'amari fa ya zame musu damuwa. Sai ya faɗakar da su, ya ce a tastabdiluna alladhi huwa adana, yanzu ku bayan Allah wanda Allah ya muku irin wannan ni'ima, ya muku ta goma shin alkhairi, Maimakon ku riƙe wannan abu hannu biyu ku ƙare wa Allah godiya, sai ku ce a ba ku canjin wannan. Kun bar mai sauƙi mai daɗi, ba wata wahala kai, kuna neman mai wahala kai, ai akhassu, kuna neman abin da yake mara kima, billadhi huwa khair, da abin da yake shine mafi alkhairi. Jama'a ka duba, ku duba wannan fa, sai an shuka, an yi noma, an zo an gyara, an yi girbi, a zo a yanke, a tare, a sussuke, a zo a surfa, a zo a niƙa, sannan a yi tuwo, sannan a ci. Kaga wannan wahala ce. Wannan kuma za ka gan shi kawai plate ne zai zo maka, ga soyayyen nama, ga kuma juice, cikin sauƙi. Saboda haka to ɗan adam haka yake a cikin da al'amari yake. Allah Ubangiji ka samu daga cikin masu yi maka godiya cikin abin da ka azurta mu. Saboda haka suka nemi wato su dai a canza musu kawai. Annabi Musa ce za ku yarda da wannan canji? Saboda haka wannan ashraf abu ne wanda yake mafi daraja. Ai ata'khudunahu badalahu, yanzu za ku karɓi wancan kaskantaccen, ku bar wannan babba mai daraja wanda Allah maɗaukakin sarki muku, ba ruwanku da ashana, ba ruwanku da man soya, ba ruwanku da sigar da za a nema, ba wani abu za a haɗa a tace a komai, kawai sai ku same shi ready, sai dai ku yi amfani. Amma za ku zo wannan ku ta faman wahala, ya za ku, ya za ku duka irin wannan. To ya ce to tun da haka ne, ihbitu Misra, ya ce ku je ku sauka a ƙauyuka can, ay min al-amsar, wato wannan daga ƙauyuka, alladhi unzilu ayyata baladin. Yace ku sauka a kowane irin gari da aka sauka dai, ku je ku sauka a can kawai, min al-buldan, daga garuruwa, don in kuka je wannan gurin, fa inna lakum ma sa'altum, to a nan za ku samu abin da kuka roƙa. Domin zaman birni ba gure ne na noma ba, ba gure ne na wahala ba, gure ne na ainihin wato samun arziki cikin sauƙi, ba irin na ƙauye ba. Wani ka ga hannunsa ya yi kanta saboda ainihin wato saran ice, wani saboda tonon rijiya, wani saboda tonon ƙasa, wani saboda kwaɓar ƙasa, wani saboda abubuwa ga su nan dai na wahala, duk a ƙauye ana yi. Amma a birni kuwa sai ka ga wani ya zo ya wanke rigarsa, ya goge, ya buɗe shago, ya zauna, ya ɗaura ɗaya kan ɗaya, yana jiran mai saya ya zo ya saya, ya miƙa mar kuɗi ya karɓa ya bashi ya gaba. Kaga da irin wannan ni'ima da Allah ya ba su cikin sauƙi, sai suka nuna ba sa so, gara je samu wancan na wahala ɗin. Tunda haka ne, to ku tafi ƙauyuka, fa inna lakum ma sa'altum, lalle a wannan waje za ku samu abin da kuka roƙa minan nabatan na daga tsirrai. Wa duribat, sai aka sanya a gare su, ju'ilat alaihim dhilla, Allah ya ce muka ɗora musu wani ƙasƙanci na wahala wanda za a shata, wato shine adhillu wal hawan, wato ƙasƙanci da kuma ainihin wato faɗuwar daraja. Mutumin da zaka zo ka samu ba wahala, sai ka zo yanzu ka duba mutumin ƙauye idan wato farkon damuna ta yi, yadda in ka zo ka ga wani mota sai ka ɗauka maka wani ba da hankali, ya sha wahala, ga yunwa, ga rana, ga datti, ya tafi noma ya dawo, kuma in ya dawo ba zai samu wanda zai ci mai sauƙi ba. Saboda haka kaga wannan babbar matsala ce, ai kaga wannan wahala ce da ƙasƙanci. Allah ya tsare mu ya kare mu. Saboda haka shine yake bayyana mana wal maskanatu, wato shine kuma duk wanda ya gansa ya ga alamar talauci. Saboda haka ga wahala ga talauci, Allah madaukakin sarki ya sanya musu wato mina sukuni wal khizi, na rashin motsi da kuma kaskanci. Ka san idan aka ce maskan, wato shine talaucin da zai sa motsi ma ka gagare, ka tashi ka je wata anguwa ba za ka iya ba, saboda watakila abin ya kai ga har ya ci jikinka ba ƙarfi. Ballantana ma a can ana neman wani abu da za a biya na abin hawa a hau a je, kai baka da shi. Saboda haka talauci ya tattare ka gure guda. Fahiya lazimatun lahum, irin wannan wahala tana nan tattare da su, su suka nema wa kansu. Wa in kanu aganiya'an, ya ce wato ko da sun kasance mawadata ne, saboda luzumi ad-dirham, wato saboda ainihin wato wannan abin da suka lizamta na kuɗi, almadrubu lil maskan, wanda aka buga shi a garin daga alamar talauci. Ga kuɗin, amma sai ga Allah ya ɗebe albarka. Yanzu in ka je ƙauye, wani za ka gan shi mai kuɗi ne na ban mamaki, idan da za a dawo a kawo shi gari sai ka ga ya baiwa mutane jari da yawa. Amma a ƙauye ɗin ƙarshen ta in ka sai ka tsammanin kamar za ka sha koko ka rage ka bashi ya karɓa. Saboda haka Allah ya ce wa ba'u, sai suka koma ay raja'u bi ghadabin, Suka koma cikin fushi min Allah, daga Allah. Zalika, wato wannan buga misali da aka yi masu, walgadab, da fushi, bi annahum, saboda su, ay bi sababi annahum kanu yakfuruna, sun kasance suna kafircewa wato ayatullah, yakfuruna bi ayatullah, suna kafircewa ayoyin Allah. Bayan haka ma wa yaqtuluna nabiyina, laifi kan laifi, kowanne ɗaya ba mai sauƙi. Saboda ka kafircewa ayoyin Allah ɗin ne mai sauƙi, ko ku kashe annabawan Allah ne mai sauƙi? Kowanne laifi mai zaman kansa ne. Ka Zakariya wa Yahaya, kamar yadda suka kashe annabi Zakariya da annabi Yahaya, suna ganin cewa kamar sun huta, amma babu hutu. Allah ya tsare mai kare mu. Duk yadda kake ganin zaka kashe mai gaskiya ko mai kira zuwa ga addinin Allah dan ka huta kai wani abin da kake buƙata, to ƙara ɗorawa kanka damuwa ne. Da gairi haƙin, kuma ba tare da dalili ba suke wannan kisa. Babu wani dalili illa kawai dan malaman suna gaya musu ko kuma annabawan suna gaya musu abin da ba shi suke buƙata ba, ana gaya musu gaskiya. Su kuma dama waɗanda ba su da imani ba sa so a shiga harkar su, a ba su sai abin da suke buƙata. Ai bi ma'ana zulman, suna yin wani abu zalunci ne. Zalika bima aso, Allah yana cewa wannan saboda abin da suka aikata ne na barna, wa kanu ya'taduna, wato sun kasance suna wace ka'ida. To duk mutumin da ya zamanto baya lura da saɓon Allah, yana tsallake ka'ida, to ba zai yi laifi ya ga an faɗa ya ji daɗi ba, sannan kuma ba zai ga wani ya yi masa magana ba. Kun ga wannan ta sa aka tsine bani Isra'ila. Allah ya ce lu'ina alladhina kafaru.
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم.
Na'am.
ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Na'am.
كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه.
Na'am.
لبئس ما كانوا يفعلون.
To Allah madaukakin sarki ya bayyana mana lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila. An tsinewa waɗanda suke kafirai daga cikin bani Isra'ila. Ala lisani Dauda, ta harshen annabin Allah Dauda alaihi salam, wa Isa ibn Maryam, da Isa dan Maryam. Dan me yasa? Kanu la zalika bima asau, wato saboda abin da suka kasance suna aikatawa na sabo, suna sabo ɗin nan kuma kanu ya taduna, suna wata ka'ida, ba ruwansu da bin ka'ida, ba ruwansu da bin doka. Saboda haka Allah ce kanu la yatanahawna an munkar, sun kasance ba sa yin hani akan wani mummunan aiki fa'alo da suka aikata. Kaga ya kamata in kuna tare kuka ga wani abin da ba mai kyau ba, sai ku kai wannan abin bai dace ba, wannan bai kamata ba, kar ka sake, a bari, ba da kyau. Saboda haka ba sa yin wannan. Allah ya ce labisa ma kanu yaf'alun, ya ce lalle yayi muni abin da suka kasance suna aikatawa. Amma mu kun ga a musulunci, annabi sallallahu alaihi wasallam ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, wanda duk ya ga ana aikata wani mummunan aiki to ya kawar abin da hannunsa. Ma'ana ƙarfinka da damarka in ta kai ga za ka iya turewa kamar mai mulki ko mai sarauta wanda zai iya hana, ko kuma a gidanka, ba ta ɓangaren mulki ba ne, a guran da kake iko da shi ne, ko a ma'aikatarka, ko a gidanka, ko a gonarka, ko a wani baka gana wani abin da bai kamata ba, to ka hana da hannu. Ya ce fa illam yastati, idan mutum ba zai iya ba, fa bi lisani, to ya kyamaci wannan abin ko kuma ya kawar da wannan abin da harshensa. Shine kamar da malamai za su yi wa'azi su nuna illar abin da ake aikatawa, su nuna laifin abin da ake aikatawa, don mai ba su da kotu, ba su da hukunci, ba su da komai, illa iyaka su faɗi wannan. Saboda haka ya ce fa illam yastati fa bi qalbi, idan mutum ba zai iya ba to ya kyamaci abin a zuciyarsa. Walaysa wara'a zalika min al-iman habata khardali, idan aka ce mutum ya waye gari yana ganin ana aikata laifi, ba zai iya hanawa da hannunsa ba. Ya waye gari ana aikata laifi, ba zai iya faɗa da bakinsa a bari ba. Ya waye gari ana aikata laifi, ba zai nuna abin damuwa ne a wajensa ba, a zuciyarsa ma na ganin kamar daidai ne, to al'amari ya lalace.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Na'am.
ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم
To, kun ji ga abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyana mana mu al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu wata daraja da ɗaukaka wanda ya faɗa a duniya kowa ya ji. Allah ya ce, "Kuntum khaira ummatin," ku ne mafi alkhairin al'umma wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce ta a bayan ƙasa, wato wanda ya sanya, ya ce, "Ta'muruna bil ma'ruf," kuna umarni da kyakkyawan aiki. Kun ga masu wa'azi sun shiga kenan. Mafi alkhairin al'umma su ne malamai, don haka su tashi su yi wa'azi, su karanta, su hana. Sannan yana cewa, wato, "Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar," kuna umarni da kyakkyawan aiki kuma kuna hani akan mummunan aiki, irin aikin wanda Allah baya so. Sannan kuma wa tu'minuna billahi, kuna yin imani da Allah. Kun ga wannan ayyuka manya-manyan ayyuka ne. Kaga ana mummunan aiki ka hana, kaga ana ƙoƙarin kyakkyawan aiki ka ƙarfafa, kai wa'azi a kai. Sannan kuma ka imani da Allah, duk abin da ya same ka ta irin waɗannan ayyuka, ba ka da tunanin wani ne ya ja maka, Allah ne ya kaddara a gare ka. Saboda haka Allah ya ce, "Walau amana ahlul kitabi," ya ce da dai a ce ma'abota littafi za su yi imani da Allah gaskiyar imani. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa, "Lakana khairan lahum," da hakan shi ya musu alkhairi. Amma duk da haka Allah ya ce, "Minhumul mu'minuna," daga cikinsu akwai masu imani, amma wa akasaruhumul fasiqun, wato yawancinsu fasikai ne. Allah karɓa da fasikanci. Saboda haka jama'a, hatsari ne babba. Jama'a su wayi gari suna ganin ana laifi, kowa sai ya ja bakinsa ya shiru ya ce, "To, 'ya'yan zamani ne, zan kai kaza sai a ce maka kaza." To, da kai da su duk ɗaya ne. Saboda haka babu wani mutumin da ba ɗan zamani ba. Saboda haka kowane mutum ɗan zamani ne. Inda mai shekara 100 a yanzu, to shi ma ɗan zamani ne. Dan da yaron da yake ɗan shekara 17 da mai shekara 100, iskar da za su sha yau ɗaya a garin Azare iri ɗaya take. Ba a yin ta tsoho, ba a yin ta yaro. Saboda haka ranar da za a sha iri ɗaya take da ta tsoho da ta yaro. Ibada da aka yi a wannan lokaci da ta tsoho da ta yaro duk ɗaya take, sai wanda ya fi kyautata ibadarsa tsakaninsa da Allah. Saboda haka kaga wannan al'amari, kada a zagi wani ɗan zamani, kai ma kar ka tsaftace kanka. Kuma zagin zamani ma illa ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, "La tasubbu dahra fa inna Allaha huwa dahar." Kar ku zagi zamani domin Allah shine zamani. Saboda haka abin da duk kaga ya zo a wannan lokacin, roƙi Allah ka yi abin da Allah yake so da abin da ake so a aikata. Kuma ka nemi kariya a wajen Allah ya tsare ka daga barin abin da baya so. Wannan ita ce hanya aslama, amma ka ɗauki laifi ka ɗora ma wani, to wannan ba daidai ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "La ta'muruna bil ma'ruf," ya ce, wala ko dai ku tashi ku yi umarni da kyakkyawan aiki, wala tanhawunna anil munkar, wala ko dai ku yi hani akan mummunan aiki, aw la yushikanna Allahu an yunzila alaikum al-iqab, ko kuma Allah yana dab da ya saukar muku bala'i, bala'in da za ku yi sama tad'una fala yastajibu lakum, ku roƙe shi akan yaye muku, ba zai yaye muku ba. Saboda haka wannan kun ga wajibi ne manyanmu da ƙanananmu, malamanmu da almajiranmu da sauran iyaye da dattijai, a yi ƙoƙarin an ga abin da yake ba shi da kyau, a ɗauki matakin da za a magance wannan al'amari. Duk yadda yaro da kai da iskancinsa, in Allah ya taimake ka, ka tsare mutuncinka, ka bi hanyar da ta dace, to za ka iya sarrafa cikin sauƙi. Zai iya ce maka, "To baba, na gode." Misali, yaro ne a unguwar ku yana irin wannan al'amari, sai ka ce, "Wane, zo mana, a kira maka wane." Da ya zo ka ce, "To kai kuma wane, muna ganin ku irin ku yara ƙanana wanda za ku taimake mu nan gaba. Muna ganin irin ku wanda Allah ya sanya albarka, za ku ɓata rawar ku da tsalle, gashi kaza, gashi kaza, Allah ya maka albarka, har ma aka sa maka suna mai kyau, watakila Abdullahi ne ko a ce Muhammadu, zaɓaɓɓen suna, babban suna. Irin wannan aiki ba da kai ya dace ba, bai kamata da kai ba. Don Allah ina jan hankalinka, don ka zama mutumin kirki, don ka zama mai albarka nan gaba, ba kusan abin da za ku samar wa duniya ba nan gaba. Ka nisanci irin wannan aiki, ka kiyaye wannan aiki." Sai ce, "To baba, na gode." Wallahi ko bai daina ba, gaba in ya hango ka ana abin, sai ka ga ya baka tara ya gefe. Amma inda zaka ce, "'Yan iska, yaran zamani, kullum ana gaya muku kuna ji, kuna kin yadda, sai dai taurin kai da kaza da kaza kaza." To wata ran in ka zo sai dai ce, "Ah, to bari mu yi maga ko da wani uban da zai hana mu a garin nan, mu ga ya za a yi." Kaga wannan al'amari ya ɓaci. Saboda haka shine Annabi sallallahu alaihi wasallam wani addinin an-nasiha. Idan aka bi hanyar nasiha ɗin nan, za a kai ga cin nasara Allah Ubangiji ya taimake mu ya samu dace. Sannan sai yana cewa mene? Innal ladina amanu ko?
إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Na'am. To Allah madaukakin sarki yana bayyana mana cewa innal ladina amanu, lalle ne waɗanda suka yi imani, bil anbiya min qabl, sun yi imani da annabawa da abin da annabawan suka zo da shi tun kafin wannan lokaci. Wallazina hadu, da kuma wanda suke ɓangaren Yahudu, humul yahudu, su ne Yahudawa, wan nasara, da nasara, wasabi'ina, da kuma waɗansu jama'a waɗanda suke masu bautar mala'iku, ai ta'ifatun abadul mala'ika, wanda suka keɓe kansu suna ganin allolinsu su ne mala'iku. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ce man amana billahi, wanda ya imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar tashin alkiyama, wato fi zamanin nabiyina, a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa amila salihan, kuma ya aiki mai kyau, bi shari'atihi, da shari'arsa, bai canja ba, bai bauɗe ba, bai jirkita ba. Allah ya ce to falahum ajruhum, irin waɗannan mutane suna da ladan su inda rabbihim, a wajen ubangijinsu, lahum thawabu a'malihim anhu, wato suna da lada na ayyukan da suka aikata wanda Allah zai ba su. Saboda haka jama'a, lallai ne a tsaya a yi imani da Allah, a yadda da gaskiya. Addinin Allah fa shine addinin Musulunci, kuma addinin Musulunci shine addinin da kowa ya ɗauko alkawarin in ya zo duniya da Musuluncin zai yi addini. Kuma kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke ce mana, kullu mauludun yuladu alal fitrati, kowane abin haihuwa ɗan adam ana haihuwarsa ne akan hanya ta Musulunci, illa abawahu, sai dai in iyayensa yuhawwidani, su mai da shi ba yahude, aw yunassarani, ko su mai da shi ba nasare, aw yumajjisani, ko su mai da shi ba majusi. Allah Ubangiji ya tsare mai kare mu. Saboda haka lalle ne kowa ya roƙi Allah wajen tabbatuwa wajen riko da addinin Musulunci. Allah ya sa mu dace.
فطرة الله التي فطر الناس عليها.
Na'am.
لا تبديل لخلق الله.
Na'am.
ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Allah ya ce fitratan lahi allati fatara nasu alaiha, wannan ita ce hanya wanda Allah ya halicci mutane a kanta, kuma la tabdila li khalqillah, wato babu ainihin wato canji wato ga halittar da Allah ya yi a cikin abin da ya ba da umarni da abin da yake so a aikata. Allah ya ce mene? Zalika dinul qayyim, wannan shine addini tsayayye tabbatacce dodar har gidan aljanna, babu wata kwana, babu ainihin wato abin nan. Walakin na aksaran nasi, sai dai mafi yawan mutane, la ya'lamuna, ba sa gane haka din. Saboda haka wani zai riƙa gani a'a sai ya dan kamo wani abu ya dan matsa ya yi faci da shi a cikin addini, yana ga nan zai kai ga cin nasara. Babu wannan. Kuwa duk wani abin da za a kawo a ɗofana a jera a jikin addinin Musulunci, to duk shirme ne. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karantar da mutane tauhidi, sai aka ga ya dankaro babban zane, ya ce haza siratullahi almustaqim, wannan ita ce hanyar Allah mai kakkiya.
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه.
Na'am.
ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله.
Na'am.
ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
To da wannan rubutu ya ce haza siratullahi almustaqim, wannan ita ce hanyar Allah mai kakkiya. Sai ya koma gefe ya ɗan yi wasu zane-zane, ya yi wasu zane-zane a karkace, ya ce wa hadhihi subulun wa ala kulli wahidatin minha shaytanun yad'u. Saboda haka ya ce wato sai ya karanta wannan aya, wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'u wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili zalikum wasakum bihi la'allakum tattaquna. To saboda haka duk wanda ya bi hanya ta Allah mai kakkiya, siratul mustaqim, to zai kai ga cin nasara. Amma duk wanda ya bi wata zambiya ta shedan, a'a wannan kaza ne, wannan kaza ne, wannan kaza ne, to.
To ba yanda za a kai ga cin nasara sai dai halaka da lalacewa. Allah ka tsare mu, ka kare mu da miyagun masu kira, Allah kuma ka kiyaye mu da ainihin sharrin shaiɗan. Saboda haka yana bayyana mana cewa falahum ajruhum inda rabbihim, waɗannan mutane wato wa amila salihan, suka aiki mai kyau, falahum ajruhum inda rabbihim, suna da ladan su a wajen ubangijinsu wanda Allah zai ba su, wala khawfun alaihim, kuma babu wani tsoro a gare su, wala hum yahzanuna, ba sa yin baƙin ciki dangane da barin su duniya, dan sun yi imani da Allah. Lokacin barin duniya ba za a yi baƙin ciki ba, ba za a samu damuwa ba, saboda an yi imani da Allah, an yi kyawawan ayyuka. Allah ya samu dace. Sai Allah ya ce mai:
وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
To Allah Maɗaukakin sarki yana cewa wadhkuru, ku tuna ku gane ya ku al'umma, idza akhadna mithaqakum, wato lokacin da muka ɗauki alƙawarinku, ai ahadakum bil amali bima fi tawrat, kun yi alƙawarin cewa lalle za ku yi aiki da abin da yake cikin attaura, ba za ku batta ba, ba za ku canja ba, za ku shiga da wani abu ba. Wa minhu al-imanu, wato daga ciki akwai imani wajen yin aiki da ita, wa baqil anbiya, da sauran annabawa, ma'a Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tare da annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wannan duka kun yarda akan haka za ku tafi da rayuwarku. Wa qad rafa'ana fawqakum tura, Allah ya ce haƙiƙa mun daga duwatsu daidai da kanku a burbishinku, ai aljabal iqtala'nahu, Allah ce mun tumɓuko shi min asalihi alaikum, daga asalinsa muka ɗora shi akan ku, daidai da kanku. Bayan da za ka ɗaga kanka ka miƙe, ana cewa maza bi, in ba ka ba yanzu ka ga an sauke maka shi a kanka. Saboda haka lama ra'atun lama abaitun qubula, lokacin da kuka ƙi karɓan gaskiya, sai aka zo muka da wannan alama ta wannan musiba. Wa qulna, sai aka ce, wa qulna, sai muka ce, khudhu ma atainakum bi quwwa, ko riƙe abin da muka zo muku da shi din da ƙarfi da gaskiya, in ba ka mu sauke muku wannan bala'i. To kaga yanzu misali, da za a ce ba ma mala'ika ko wani abin nan ba, a ce da kowane mutum za a sa yana tare da sojoji guda biyu da bindiga, duk mutumin da ya kuskura ya bauɗe ma dokar Allah a harbe shi, ya kake ganin za a samu mai saɓan Allah? Ba za a samu ba. Amma ka duba mana, ai doka za a zo a sa wani lokacin cewa an sa 24 hours, sai ga kowa tsit yana gida ba mai fitowa. Amma kaga wannan dokar ta kai ta Allah ƙarfi ne? In Allah ya so a wannan awa 24 hour din, abin da Allah zai da duniya iri kaza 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 da yawa suna nan da yawa ai. Amma wanda ya sa doka ai guda ɗaya ba da wannan dokar tsarewa. To a wajen Allah suna nan da yawa irin abin da zai iya da bayansa. Amma sai ka ga mutane sun fi jin tsoron al'amarin ‘yan uwansa mutane na Allah, ba sa lura da shi. Allah ce to ku riƙe da ƙarfi abin da muke gaya muku, bi jiddin wajtihadi, ku riƙe da ƙarfi da kuma ƙoƙari da gaske, kar ku yarda ku sake. Wadhkuru ma fi, ku riƙa yin aiki da abin da ke cikin wannan littafi naku, la'allakum tattaquna, lallai da wannan ne za ku tsare kanku daga barin shiga wuta, ai annar, wato ita ce wuta, Awal ma'asi, ko kuma da haka ne za ku tsare kanku ga barin saba ma Allah. Duk mutumin da ya tsare gaskiya tsaya a kanta, to Allah zai taimake shi, ba zai bar shi haka ba. Allah zai ba shi kariya, zai ba shi kuma mafita. Sai ya ce me?
ثم توليتم من بعد ذلك.
Na'am.
فلولا فضل الله عليكم ورحمته.
Yarda, ai arattum, kuka juya baya, kuka ƙi yarda da amincewa da wannan wa'azi, da wannan gargaɗi, da wannan faɗakarwa da tsoratarwa da aka yi muku ɗin nan, min ba da zalika, bayan ainihin alƙawari, ai al-mithaq an ta'ati, alƙawarin da aka yi akan za a yi da'a, sai suka warware, suka ce ba za su yi ba. Allah ce falaula fadlullahi alaikum, ba dan falalar Allah a gare ku ba, wa rahmatu, da rahamarsa, lakum bitawbati, wanda kuka samu kuka tuba, aw ta'khir al-azab, ko kuma jinkirin azaba. Allah madaukakin sarki ce lakuntum min al-khasirin, la ku zama ta masu asara. Wato Allah kenan ya ba mu hanyoyi guda biyu, ko kuma ya baiwa bayansa biyu. Na farko, idan ka yi laifi ka tuba, wannan ita ce hanya ta farko da ake buƙata kowane ɗan adam ya kasance. Na biyu, Jinkiri akan abin da ka aikata ba a yi maka uquba take ba, wannan ma hanya ce ta afuwa. Wata rana hankali zai zo maka sai ka gane abin da kai ba mai kyau ba ne. Ko da baka tuba a lokacin ba, daga baya hankali ya zo maka za ka gane ai abin da kai nan bai dace ba, sai ka ga ka tuba. To kenan wannan arziki ne babba. Hanya ta farko samun ƙofar tuba, hanya ta biyu jinkiri a rayuwa har mutum ya kai ga cewa wata rana hankali ya zo masa ya ga cewa ya kamata ya bar wannan aiki. Shi yasa wato rayuwar matashi take hatsari, musamman a ce lokacin daga matashi ya taso rayuwa ta ƙare, yana cikin hatsari, bai gama shirin tsayawa ya gane me duniya, me abin da duniya take ciki ba, bai gama shirin tsayawa ya gane me abin da Allah yake so, me abin da Allah baya so ba. Shi a wannan lokaci yana fama da zuciyarsa, yana fama da fusgar hankalinsa, yana fama da fusgar shedan, yana fama da fusgar miyagun abokai, tana abuzgo, tana abuzgo shi. Ga miyagun mata ana ganin sa yana da kyan jiki, yana da kyan diri, ya iya ado, ya iya magana, ai kaza kaza, ta ko ina tafa ake kawo masa. To shi yasa wato matashi karewar rayuwarsa a cikin tashi take da ban tsoro ga ainihin wato al'umma baki ɗaya. Amma wanda dai ya zamanto ya riƙi addinin Allah, ya tsara dokokin Allah, to ko da yana matashinsa, wa ala duniya salam, dangane da duniya kai sai ce to mun yi ban kwana da ke, sai haɗuwa ta gaba. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Allah yana bayyana mana cewa da za ku zamanto daga cikin halakaku, Allah zai halakar da ku. Sai ya ce me?
ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين.
To dukkan mutane kafin Allah ya musu azaba sai ya yi musu wa'azi, sannan kuma sai ya ba su misali ga waɗansu wanda suka gabata. Allah ya ce wa laqad, haƙiƙa kun sani, lamu wato lamin nan rantsuwa, alimtum kun sani, arabtum alladhina atadaw, waɗanda suka wuce ƙa'ida suka saba dokar Allah, tajawazul hadda minkum, wanda suka wuce ƙa'ida daga cikin ku, fi sabti, dangane da abin da ya shafi ranar Asabar, bisai da sam, ta wajen farauta kifi da ake zuwa su wanda aka hana. Waqad nahaynahum, ya ce hakika mun hana su akan yin su ranar Asabar. Saboda haka wa hum ahli Aila, su ne mutanen Aila, fi zamanin Dawud alaihi salam, a zamanin Annabi Dawud alaihi salam. To kaga wannan wani abu ne da aka yi musu na tunasarwa, ga fa abin da wa'ancan suka yi, kuna da labarinsu da suka saba ma Allah, Allah bai basu haka ba, ga abin da ya musu. Ku ɗin ma fa idan kuka yi, Allah ba zai bar ku haka ba, zai muku abin da zai muku. Saboda haka kun ga wannan tunasarwa ne. To amma duk da haka sai yanzu ku duba cikin tsarin shari'a ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai hani da aka yi na su ranar Asabar. To amma har yanzu akwai wanda ba zai iya ci kifin da aka kama ranar Asabar ba. Ta ai ba a cin kifi, ba a yin su ranar Asabar, wa ya gaya maka? Saboda haka ba daidai ba ne. Don haka wannan hukunci ne da aka gabatar da shi ga waɗansu mutane da suka saba ma Allah, Allah ya musu uquba da haka. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki ya sa wato mu gane. Wa qulna lahum, lokacin da suka yi taurin kai, suka ƙi yarda, suka ƙi amincewa, sai muka gaya musu kono qiradatan khasi'in, wato ku zamanto barai, sannan kuma khasina kaskantattu ba daraja, mubidina, wanda aka nesanta su daga rahamar Allah. Saboda haka fakanuha, sai suka zamanto kawai barai din, tsatsa suna ta tsalle da saurarke su. Wa holiku ba'da salasat ayyam, sai aka halakar da su bayan wato kwana 3. Waɗansu sukan kawo mummunan tarihi wanda baya da asali. Wasu a riƙa kawo hoton biri, sai a riƙa ce to da asalin ɗan adam kenan, daga nan ne aka juya aka juya har dawo ya zama mutum. Kowa ya yi wannan aikin? Da ya kamata a faɗi wanda ya wannan aikin juyi juyin har birin ya ko har mutum ya zama to mutum daga biri. To da ya zama to daga biri, danginsa kenan bare ne suna can daji. To wannan ba haka ba ne. Saboda haka bare daban, mutane daban. Kuma ba baran da ainihin wato suka saba ma Allah kamar da su bare na ainihin wato wannan su ɗin ba su ba ne, don su an kashe su kwana 3. Saboda haka kamar yadda ake ba da bayani a tarihin Annabi Isa alaihi salam, aka ce Annabi Isa yana tara yara yana karantar da su. Da aka ga cewa lallai zai zamanto zai wawashe musu 'ya'yansu, su su zamanto hoto, Domin duk lokacin da aka karantar da yara gaskiya, to masu ɓarna sun ƙare. Saboda haka sai suka ɗauki mataki. Annabi Isa idan ya zo sai a ce masa, ai ba sa nan, sun je kaza kaza. Wata rana aka tattaro sai aka zo aka tura ɗaki aka kulle. Sai ce, to ina yaran da muke karatu? Sai ce, ai ba sa nan. Sai ce, nawa mai a cikin nan? Zaka ce aladu ne. Ce to shikenan, aladun ne. Suna buɗe sai suka ga yaran sun zama aladu gaba ɗaya. Su ma sai aka kashe su bayan wani lokaci. To wannan riwaya an kawo haka take ko kuwa take, Allahu a'lam bi haqiqatiha. Saboda haka lallai ne abin da Allah ya halicce shi na asali yana nan daban, na uquba yana nan na daban. Na uquba kuma yana da lokacin sa wanda Allah ya masa mu'akkad, dan a nuna mutane gajiya wasu, dan a nuna mutane ikon Allah da ya so da bayan sa ka zai da su. Saboda haka wannan shine abin da aka bayyana mana. Allah Ubangiji ya samu dace. Sai ya ce me?
فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين.
To ita uquba dama idan aka yi ta, ana yin ta ne don mai hankali ya gane, ya ji tsoro, ya koma ga Allah. Saboda wanda aka yi ba a zamaninsa ba, in aka karanta masa ya ji abin da aka yi ga wa'ancan da suka saba, don shi ma ya zamanto masa wa'azi ya gane. Allah ya ce faja'alnaha, sai muka sanya ta, ay tilkal uquba, wacan uquba, nakalan, wato abin lura ne wanda za a lura da ita, mani'atu min irtikabi muslima amilu, don wannan ta zamanto ibara ko kuma nuni ne wanda za ta hana na wa'annan da suke cikin yanzu su aikata irin abin da wa'ancan suka aikata. Ce tabbi, kai kaga abin da aka yi su wani kuwa, wani da kake jin sa wani, wani da kake jin sa wani, kaga abin da ya zama abin tausayi nan da nan, kaga yadda Allah ya mai da shi. To billahi allazi, lalle wannan yana nuna mana wane mu tuba mu daina kaza da kaza. In muna yi fa, Allah yana ganin mu, Allah yana ganin mu lokacin da zai mana azaba ba tare da mun sani ba. To kaga wannan ya zamanto abin lura a gare su. Saboda haka shi ne ake cewa man lam ya'tabir bi ghairihi ya'tabiru bihi ghayruhu. Wanda duk bai lura da waninsa abin da aka yi masa na uquba ba, to shi kuma wani su zai lura da shi lokacin da uquba ta sauka a gare shi. Sannan sai yana cewa wa ma khalfahum, da wanda suka biyo, haka ne ko? Wa ma khalfaha, da abin da yake bayan wannan al'umma din wanda aka yi ta a gabanta, a gaban su aka yi wannan al'amarin, to da wanda za su biyo bayanta na al'ummomi, ay al'umma allati fi zamaniha wa ma ba'daha, shine al'ummar da suke na wannan zamanin da kuma al'ummar da za ta zo bayan wannan. Wa mau'izatan, kuma wannan wa'azi ne lil muttaqina, ga masu jin tsoron Allah na kowane zamani. Saboda haka a wannan lokaci baka fi ƙarfin Allah ba idan Allah ya ce ga doka ka ƙi mai da kai birin. Baka fi ƙarfin Allah ba in Allah ya ga dama ya mai da kai alade. Baka fi ƙarfin Allah ba in Allah ya ga dama ya mai da kai kare a garin ku kawai sai da ga kana tsalle kana lallagi kamar kare. Allah tsare mai kare mu. Me ya jawo taurin kai ga Allah? Me ya jawo rashin da'a ga Ubangiji? Me ya jawo saboda saba dokar Allah? To babu abin da ya gagari Allah. Saboda haka bayan Allah mu haɗu mu dunkule kwama da ƙwarƙwatar mu koma ga Allah mai imani da shi, mu nemi tuba sai ya fi mana kurakuran mu. Sai Allah ya ce me?
وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة.
Na'am.
قالوا أتتخذنا هزوا؟
Na'am.
قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين.
To duk mutumin da Allah ya ba shi girma na jagorancin al'umma, musamman ta harkar ilimi na abin da ya shafi addini, to ya yi haƙuri ya jure da abin da zai karo da shi na daga mutanensa. Annabi Musa alaihi salam, mutanensa ittifaƙan sun yi ittifaƙi lalle Annabi Musa na da daraja, yana da ƙima a wajen Allah. Don haka duk wani abin da ya tunkaro su, da wanda suka sani da wanda ya fi ƙarfinsu, da baya abin da ya rikice musu, to za su zo su tambaye shi. Saboda haka sai aka samu wani abu da ya faru, an yi kisan kai, an rasa ya za a gano waye wannan kisa. Suka zo suka tambayi Annabi Musa alaihi salam don ya ba su amsa, ya ba su mafita akan wannan al'amari. Allah ya ce wazkuru, ku tuna, idh qala Musa liqaumihi, lokacin da Annabi Musa ga wa mutanansa, wa qad qutila lahum qatil, ya ce haƙiƙa an kashe musu wani mutum wanda aka kashe, la yudra qatiluhu, Ba a san waye ya kashe wannan wanda aka kashe ɗin ba. Wa sa'aluhu an yad'u Allah, suka roƙe shi akan roƙa musu Allah an yubayyinahu lahum, Allah ya bayyana musu wanda yayi wannan kisa. Fada'ahu, sai Annabi Musa ya roƙi Allah, take Allah maɗaukakin sarki ya amsa. Da ya amsa sai ba gaya musu abin da zai gaya musu, sai ce to ko bayan Allah mun samu mafita daga wajen Allah, ga abin da Allah ce, inna Allah ya amurku, lalle Allah na umarta ku an tazbahu baqara, ku yanka saniya. Saboda haka ba lalle ba ne idan hukunci zai zo daga Allah ya zo daidai da abin da kake gani ya maka daidai, ko da abin da kake so, ko da tunaninka, ko da abin da kake buƙata. Abin da ya zo daga Allah shine hukunci, ba tunaninka ba. Saboda haka sai ya bayyana musu wannan magana cewa Allah ya umarce ku yanka saniya wahidatan min albaqar, wato saniya guda ɗaya daga cikin shanu. Wal muradu baqaratun, wato mubhima, wato saniya ce mubhamatun, wanda ba a bayyana kalarta ba ko nau'inta, kama huwa zahir siyaq, kamar yadda bayani ya bayyana a zahirin magana yadda aka koro. Fakanu yakhrujuna min al-ahdi bi zabhi ayyati baqarati, wato su inda sun kasance a wannan lokaci sun miƙa wuya, sun yarda, sun je sun kama saniya sun yanka kawai, to da sun samu sauƙin matsala a wannan lokaci, ba su da wata damuwa. Kama fil hadis, kamar da zuwa cikin hadisi, lakin tarattaba ala ta'annutihim nusukul hukum al-awwal bisani wa sani bisalis, wato tashdidan alaihim. Wannan wato tambayoyi da suke ta yi, sai aka zo ana canja musu hukunci, ana canja musu hukunci, wa ba su wanda yake mai tsauri fiye da na farko. Saboda haka wannan shine abin da Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar da shi a gare su. Allah Ubangiji ya kare mu daga taurin kai. Lakin la ala wajhil irtifa'i hukum al-mutlaq bil kulliyya, ba wai ana nufin an soke wancan hukunci na yankan saniya gaba ɗayansa ba wai kar a yanka ba, a'a, tsananta musu aka yi, aka tsaurara a cikin da al'amari yake, tunda ba su yarda da wannan ba, suna neman wani abu daban, to sai aka tsananta musu. Shine yake cewa bal wato bana ala tariqatu taqayidihi wa taksisihi shay'an fa shay'an, wato shine a sa masa wani kaidi da kuma keɓance shi kaɗan bayan kaɗan, hankali a hankali bayan wannan. Wa zakara al-qissa litanbi'a wa dhikru al-qissa, wato ambatan wannan qissa litanbihi auladin, na a faɗakar da 'ya'yansu ne, Allah ya tabi'u tariqa aba'ihim, kasbi hanyar iyayensu, fi ma yushaddidu ala anfusihim, wato cikin abin da za su tsananta wa kansu alhukum na hukunci, bi sababi ta'annutihim, saboda taurin kansu, ma'ar rasuli, tare da manzo. Qalu, sai suka ce, haba Musa, a tattakhizuna huzwa, kuma yanzu haka zaka ɗauke mu a matsayin mana maka tambayar arziki, kana mana wasa? Ya za ka mana izgilanci? Muzi'an, kana mana izgilanci, bina ta mu, haisu tujibuna bi misli zalika, tun za ka zo kana ba mu misali da wannan, mu muna maka magana an kashe mana dan uwa, kana ce mu yanka saniya, me alakar kisan kai da yankan saniya kuma? Suna faɗin wannan magana, ba san abin da yake ciki ba dangane da al'amari yake. Qala ce a'udhu billahi, ya ce kai, ina neman tsari, an akuna min jahilina, in zamanto daga cikin jahilai. Wato ashe wasa da izgilanci aiki ne na jahilai, ba na ainihin wato masu ilimi wanda suka san abin da suke ba. Saboda haka shi yasa malaman hikima suke cewa idza tamma aqalul mar'i qalla kalamu. Idan hankalin mutum ya cika, ya zama cikakke mai hankali, to zaka ga yana takaita magana, baya yawaita surutai, ballantana ma akan yadda za a kama shi. Shi ne ce almustahzi'ina, ni ba daga cikin masu yin izgilanci. Falamma alimu annahu azama, lokacin da suka gano lalle al'amarin fa ba na wasa ba ne, da gaske ne, sai suka ce me? To alhamdulillah, an ce alhamdulillah, amma su din ba haka suka ce ba. Mu ne dai muka ce alhamdulillah. Nan za mu tsaya, da fatan Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Abinda muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana, ya gafarta mana zunubanmu. Allah kuma ya taimake mu da karɓan ayyuka da muke gabatarwa na alkhairi, kurakurai daga ciki Allah ya yafe mana. Muna roƙonka ya Allah, jama'a da suke ba da haɗin kai zuwa wajen wannan tafsiri, ya Allah ka san kowa, ka san buƙatar kowa, Allah ka biya masa. Ya Allah ka san kowa, ka san damuwar kowa, Allah ka yaye masa.
Abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ka iya mana. Abin da ke ba mu tsoro, Allah ka amintar da mu. Masu dukiyar mu, masu mulkin mu, Allah Ubangiji ka ƙara musu albarka. Masu kuskure daga ciki, Allah ka ba su ikon gyarawa. Allah ka tabbatar da mu cikin alkhairi. Wannan wata mai alfarma, wannan wata mai albarka, Allah muna kawo damuwar mu gare ka, Allah ka yaye mana. Allah muna kawo kuka mu gare ka, Allah ka share mana hawaye dangane da abubuwan da suka fi ƙarfin mu, musamman gyaran ƙasar nan da ainihin zaman lafiyar mu a wannan yanki na arewacin Najeriya. Allah ka ƙara mana zaman lafiya, Allah ka samu dace. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A kasancewar lokaci ya yi, za a dakata sai kuma idan Allah kai mu gobe. Amma kafin a gabatar da addu'a, kamar yadda aka fara sanarwa tun shekaran jiya, lalle idan Allah kai mu gobe insha Allahu akwai muhadara wadda kwamitin wa'azin matasa ya shirya za a gabatar a nan cikin wannan masallaci da misalin ƙarfe 10 na safe. Saboda haka ana fatan jama'a za su ba da haɗin kai, da fatan za a halarto a kan lokaci. Kuma wannan muhadara tana da take na illar zubar da jini ko salwantar da rayuwar ɗan adam a musulunci. Da fatan Allah ya ba mu ikon halarta. Kuma mai gabatarwa shine Alarama Hafiz Abdulrahman Ahmad. Sai kuma akwai masu neman addu'o'i kamar yadda aka gabatar tun jiya da kuma wadda malam ya gabatar yanzu. Da fatan kuwa Allah biya mana bukatun na alkhairi.
Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. Allah gafarta mana, gafarta ma iyayenmu, Allah gafarta wa malamanmu, Allah ka ji kan mu'assis na wannan ƙungiya a Sheikh Ismail Idris Zakariya, Allah ka yafe masa, Allah ka sa ya huta, ka ji kan malamin sa na tauhid a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da dukkan magabatanmu, musamman malamanmu wanda Allah ya karɓi ransu bara, irin su Malam Adamu Gashuwa da su ainihin Dr. Alkasim Shanga da su Malam Yakubu Jama'are da shauran su Malam Muhammadu da Kwal da su Malam Muhammadu Najjar da shauran 'yan uwa. Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka sa sun huta, Allah ka sa aljanna makomarsu, da duk wanda suke mamata wanda suka biyo bayan su, Allah ka yi musu rahama, sababbin kusheyi da tsofaffi na maza da na mata, na manya da ƙananan yara, Allah ka sa a kaburburan sa zan dause na gidan aljanna. Mu da muke raya da iyayenmu da ke raya da malumanmu da ke raya, Allah ka ƙara mu rayuwarmu albarka, ka taimaki babban jagoran mu Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, babban jagora na wannan ƙungiya kuma khalifan Sheikh Ismail Idris Zakariya da yake riƙe da wannan ragama. Allah ka iyar masa, Allah ka dafa masa, Allah ka taimaki mataimakinsa na ɗaya Sheikh Muhammad Sambo Rigacikun, Allah ka ƙara masa nasara, ka ƙara masa gudumawa, Allah ka ƙara masa lafiya da kariya, da shi da kuma mataimaki na biyu sa'i na ƙasa mufti na 'yan agaji a Sheikh Said Hassan Jingir, Allah ka ƙara ma rayuwarsa albarka, Allah ka ƙara masa lafiya. Ya Allah Ubangiji, dukkan jagororinmu, shugaban ƙungiya da mataimakansa, shugaban gudanarwa wato Sheikh Nasir Abdulmuhuyi, da kuma shugaban rundunar 'yan agaji Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, da dukkan mataimaka a mataki na ƙasa da ƙasa da matakai na jihohi, musamman a wannan jiha Sheikh Salihu Suleiman Ningi, Allah ya ƙara ma rayuwarsa albarka, Allah ya ƙara masa lafiya. Da zumun raka Sheikh wato Sheikh Musa Abdallah ya je ya gaishe shi, kuma alhamdulillah jikin malam ya yi kyau, Allah ya ƙara masa lafiya. Mun je lafiya mun dawo lafiya, Allah ka sa wannan aiki a mizanin lada. Shi ma shugaban musamman malamai na jihar Adamawa Sheikh Musa Abdullahi, kuma wanda yake gabatar da ainihin tafsiri a wannan ainihin babban birni na Azare, wannan ƙasa na Katagun, Allah ka saka malam da alkhairi, Allah ka ƙara ma iliminsa albarka, ka ƙara ma rayuwarsa albarka, da wannan jiha da wannan ƙasa da ma duniyar musulunci baki ɗaya. Jagororinmu na wannan wato jiha, tun da kan shi Sheikh Salihu Suleiman da shugaban gudanarwa Alhaji Baffa Azare, Allah ka ƙara ma rayuwar wannan dattijo albarka, ka ƙara masa lafiya, da abokanan aikinsu Allah ka ƙara musu gudumawa, da kuma daraktan agaji na wannan jiha, Allah ka saka masa da alkhairi, da shi da abokanan aikinsa Allah ƙara musu gudumawa, da shugabanninmu na wannan ƙaramar hukuma, shugaban malamai, shugaban gudanarwa, shugaban agaji, Allah ka ƙara musu gudumawa. Muna addu'a ga shugaban wannan tafsiri, Allah ya ƙara ma rayuwarsa albarka, da shi da abokanan aikinsa, Allah ka karɓa musu wannan aiki, ka ƙara haska musu, ƙara dafa musu. Muna addu'a ta musamman ga shi wato shugaba Na kwamitin wannan masallaci, Alhaji Tasiu, Allah ya ƙara ma rayuwarsa albarka da abokanan aikinsa. Allah muna roƙonka, wanda ya gina wannan masallaci, Allah ka gina masa gida a gidan aljanna. Alhaji Musa Bello, Allah ka ƙara ma rayuwarsa albarka, Allah ka tsare dukiyarsa, ƙara yawaita mana irinsu, yanda ya sadaukar da rayuwarsa da dukiyarsa don tallafa ma addini da al'umma, Allah ka biya shi da gidan aljanna. Kwamitin midiya da suke yaɗa wannan aiki na alkhairi na tafsirin Qur'ani cikin wannan wata mai albarka, duk inda malam yake suna tare da shi a wannan masallaci da inda yake gabatarwa da daddare a kofan gidan Baba Kafinta, muna musu addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi. Wayannan shugabanni namu da suke tare da malam kullum, da wayannan maluma namu da shauran mutanen alkhairi, ga kwamitin matasa da ainihin su kansu matasa da kullum suke halartar wajen wannan tafsiri, da shauran jama'an alkhairi da yaran mu ƙanana, duk wanda yake ba da guduma wajen sauraron wannan tafsiri, Allah ka biya kowa da gidan aljanna. Su ma gidan rediyo suke ɗaukan wannan tafsiri suke yaɗawa, Allah ya saka musu da alkhairi. Ga wakilin su kullum shi ma iya tare da malam, Allah ya ƙara ma rayuwa albarka. Wannan wata na rahama, na gafara, na 'yantarwa, ya Allah Ubangiji, dukkan alkhairan da ke ciki Allah ka sada shi gare mu. Ya Allah, Allah ka samu yi dace da wannan albarka da wannan jiha, Allah ka ƙara mata albarka. Ya Azizu ya Gafar ya Rabbal Alamin, Allah ka ƙara amintar da wannan jiha, ka ƙara mata tattalin arziki da wadata. Allah ka tsare jihar Adamawa, jihar Gombe, jihar Plateau, dukkan jihohi na wannan ƙasa, musamman na arewa da shauran jihohin wannan ƙasa baki ɗaya, ka zauna da mu lafiya, ka kare mu daga dukkan sharri na ɓoye da bayyane, ka tsare Afirka, ka tsare duniyar musulunci baki ɗaya. Allah ka tsare mana hurumin Makka da Madina. Mu karanta Alam Nashrah kafa ɗaya. Allah ka amsa mana dukkan addu'o'in mu. Ɗaliban ilimi, Allah ka sawa karatunsu albarka, ɓangaren boko da ɓangaren addini, da lakcarorinsu a matakai daban-daban, da malaman makarantu na firamare da sakandare a matakai daban-daban. Muhadara kuma za a gabatar gobe, Allah ka ba da nasara, Allah ka sanya albarka a ciki. Bismillahir rahmanir rahim. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.